IMF ya nemi Tinubu ya tausayawa talakawan Najeriya. Ambaliya ta yi ajalin mutum 11 a arewacin Kamaru. INEC ta ce fiye da mutum miliyan 2 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen jihar Edo. Shettima ya ce Tinubu ya baiwa jihohi naira biliyan 108 kan ambaliyar da zaizayar ƙasa.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Fara'a TV na wannan rana. Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren labaran tare da ni Hashimu Muhammad Gabukka. A daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara a kan ƙarin farashin man fetur, asusun lamuni na duniya IMF ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ba wa ɓangaren ragewa talakawan ƙasar raɗaɗin muhimmanci. Da yake jawabi a tattaunawarsa da gidan talabijin na Arise TV a jiya, babban wakilin IMF a Najeriya, Dr. Christian Ebeke, ya ce har yanzu ba a kai farashin man fetur ɗin asalin farashinsa na kasuwa ba, wato wanda hakan ne ke nuna cewa za a ƙara farashin a nan gaba, kamar yadda jaridar Banga ta kalato. Idan ba a manta ba, shi ma kamfanin NNPCL na Najeriya ya bayyana irin wannan matsayar a baya. Babban jami'i na IMF ya bayyana damuwarsa a kan irin wahalar da 'yan Najeriya suke ciki a sanadiyar wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. A wani ɓangare kuma, a ƙalla mutum 11 ne suka rasu a sanadiyar ambaliya, sannan ta shafi sama da mutum 200,000 a yankunan arewacin Kamaru, kamar yadda ofishin kula da ayyukan jin kai na MMD ya rawaito. Ambaliyar wadda mamakon ruwan sama ya jawo ya kuma tilasta sama da gidaje 12,000 da hekta 7,870 na gona, sannan dabbobi 1,298 suka ɓace. Tun a watan Yuni yankuna biyar na arewacin Kamaru ke fama da mamakon ruwan sama a yankin mulkin Mayo da Nai. Rahotanni na nuna cewa ambaliyar ta shafi kusan makarantu 200, wadda ta sa dole wasu ɗalibai ke amfani da kwale-kwale domin zuwa makaranta, wato waɗanda ambaliyar ta shafe makarantunsu baki ɗaya, kuma sun koma karatu a wasu makarantu ko wuraren karatu na wucin gadi. Bayan hakan, ana ci gaba da ƙoƙarin kwashe wasu mutane daga ambaliyar ta shafa a daidai lokacin da ake ci gaba da tattara kayayyakin agaji. Mummunar ambaliyar ta Kamaru ta zo ne a daidai lokacin da ƙasashe masu maƙwabtaka da ƙasar suke fama da matsalolin ambaliyar. A Chadi, sama da mutum 300 ne suka mutu a sanadiyar ambaliya wadda ta shafi mutum miliyan 1.5. Sannan a Najeriya, a akalla mutum 30 suka mutu a ambaliyar Borno wadda ta sa sama da mutum 40,000 suka bar gidajensu. A nan kuma, hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta ce akwai kimanin mutum miliyan 2.600 aka tantance waɗanda za su jefa ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar a jihar Edo a ranar 21 ga watan na Satumba. Shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da hakan a Benin, babban birnin jihar ta Edo. Ya ce hukumar ta shirya tsab domin fara jigilar muhimman kayayyakin zaɓe zuwa babban bankin Najeriya CBN nan da mako mai zuwa. Za a fafata zaɓen ne a tsakanin Sanata Monday Okpebholo na jam'iyyar APC da Olumonde Akpata na jam'iyyar LP.
Wato wanda tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ne da kuma na jam'iyyar PDP. Daga ƙarshe, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da kuɗi naira biliyan 108 ga jihohi 36 na ƙasar domin yaƙi da ambaliya da sauran nau'ukan bala'o'i. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadan shugaban ƙasa a jiya Laraba. Da yake bayani a lokacin da ya karɓi bakoncin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Abbas Tajuddin, ya bayyana ambaliyar ta Borno a matsayin bala'i ga ƙasar baki ɗaya. Shugaban ƙasar ya nuna niyyarsa ta haɗa hannu da jihohi domin magance irin waɗannan matsalolin, inji Shettima. Ba a daɗe ba ya amince a bawa kowace jiha naira biliyan 3 domin magance irin waɗannan matsalolin. A nasa ɓangaren, Tajuddin ya jajantawa Shettima da Tinubu da gwamnati da al'ummar Borno bisa wannan bala'in, sannan ya tabbatar da cewa majalisa za ta taimaka wa waɗanda lamari ya shafa. Duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan a cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan lokacin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Fara'a TV, Hashimu Muhammad Gabuka da na karanto nake cewa sai an jima.